أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wannan littafi na Askari. Muna fasalin da yake mana bayani game da haddoda. A karatun da muka yi baya, malam ya ce albikiru yujladu lizina mi'atan mutawaliyatan. Duk wanda bai aure ba, namiji ko na mace, shine albikiru. Idan yayi zina ana mishi bulala 100 a jere. Mun yi bayanin idan mace ce za a sanya mata riga wadda ba zai hana ta jin zafi ba, amma in namiji ne za a tuɓe shi ne amma masturan, a rufe daga bakin cibiyarsa zuwa gwiwansa, amma ba riga a jikin shi. Kuma mun nuna kaifiyan yanda ake yin bulalan, yanda za a zaunar da shi, ba kwantawa ake ba a aikace a wancan zama. Ko mun yi bayanin idan namiji ne, bayan an mushi bulala 100 za a kai shi gidan yari shekara ɗaya. Sannan ba za a ci da shi ba, da dukiyar shi zai ci da kanshi, sai in bayi da shi. In bayi da shi to hukuma za ta ci da shi, amma in yana da shi to da dukiyarsa ko gidansa ko wani abu nasa sai a ba da jingina a samu abin da za a ci da shi na shekara guda. Malam ya mana bayanin amma katangagge wanda ya taba aure, ko namiji ko na mace, to shi wannan jefe shi za a yi, ko namiji ko mace. Abinda ake ce maka katangagge shine wanda ya aure lafiyayye kuma yana baligi yana musulmi. Malam ya kawo mana wasu matakai na wasu irin aure wanda yake kaman ba kini ba, amma duk da haka sun katange wani ɓangare, wani ɓangare ba katange shi ba. Kaman ɗa ya auri baiwa, ɗa bai da kuɗin da zai auri ya, ya auri baiwa kuyanga, to in ya sadu da ita ya zama katangagge, da zai je ya zina to kashe shi, jefe shi za a yi, ba bulala za a mai ba, amma bai katange ta ba. Ita da za ta je ta zina za a yi mata hukuncin budurwa ce. Kamar musulmi ne ya je auri kirista, in ya sadu da ita ta katange shi, da zai je ya zina kashe shi za a yi, amma ita da za ta zo ta musulunta sai ta zina, to wancan auren bai katange ta ba, sai ta sake lafiyayyen aure a cikin musulunci. Haka nan yarinya karama wadda ta isa a sadu da ita, saboda shari'a ta tanaji a aurar da 'ya'ya mata kafin balaga. To bayan ta balaga, yarinya karama wato ta isa a sadu da isa, alamun balaga sun fitan mata amma bata zama baliga cikakka ba. Idan namiji ɗa tana ɗa wadda bata cika cikakken baliga ba ya sadu da ita, to shi daga wannan lokaci ya zama katangagge, amma ita da kaddara zai sa auren ya ƙare ta zina, to za a ƙirga ta a budurwa ne. Haka nan muka tattauna dai. A za mu tashi wa haddun raƙiƙi 50 duna tagrib. Shi bawa haddin shi bulala ne ake mai guda 50, kuma ba a kai shi gidan yari, ba a kai shi gidan yari, domin shi bawa rabin abin da aka ba aka yi maɗa ake masa. Duk da yake idan da za a tambaye ka rabin mutuwa da ƙwaƙwalwarka kawai ka tunano rabin mutuwa, sai ka kasa gane rabin mutuwa.
Ɗa akwai laifin da zai yi a mai bulala, akwai laifin da zai yi na zina a jefe shi da wuri, domin bulala 100 ƙasar rabin shi 50 ne. To mutuwa fa me rabin shi? Rabin mutuwan kenan abin da Allah ya shar'anta ya zo a cikin suratul Nahli a kissan huda-huda, inda zaka gane yadda wato wani lokaci azaba akan kwatanta ta da rabin mutuwa. Yace maliya la aral huda-huda am kana min al-ghaibin. Sai ya faɗi abubuwa guda biyu, law azzibannahu azaban shadidan aw la azbahanna. Zahirin Qur'ani sai ya tabbatar da ana samun rabin mutuwa. Me rabin mutuwa? Amma azaba. To wace irin azaba ce rabin mutuwa wanda manzo Allah ya lissafa? Shikenan kawai sai a ce ita ce rabin mutuwa. In ba haka nan ba kai ya zaka gane rabin mutuwa? Ai rabin mutuwa zai wahala mutum ya tantance shi. An gane wannan ko? Amma sai gashi ya ce law azzibannahu azaban shadidan aw la azbahanna. Kaga da azaba da mutuwa. Ashe azaba ita ce rabin mutuwa. To ita azaban yaya za a kalle ta yadda manzo Allah ya lissafa ta? Saboda Qur'ani shike fassara kanshi. Shi wanda yake ba ɗa ba an ce mishi ana mishi nisfu ma'alal musanati min al'azab, nisfu ma'alal musanati min al'azab. In ka samu wanda bai samu Qur'ani da kyau ba sai ce maka inda zaka gane babu hadisi shine me nisful mauti. To nisful mauti ai akwai shi, Qur'ani da kanshi ya faɗa nisful mauti shine azaba. An gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Duna tagrib, amma shi bawa ba a kai shi gidan yari. Idan yayi laifi aka mai bulala to ba za a kai shi gidan yari ba, ba irin ɗaya ne ba wanda za a kai shi gidan yari kuma ya ci da kanshi. Wa haddul la'iti ar-rajmu, malam ya ce wanda ya liwaɗi ya sadu da namiji haddinsa a jefe shi, a kashe shi kawai. Wa in kana bikran, koda ko bai aure ba. Wa yaqabu sagiru uqubatan zajara, idan yaro ne tun yana ƙarami ya lalace ya fara koyon irin wannan ɗabi'a, to ai mai uquba, uquba wanda zai zan jan kunni gare shi da sauran yara ƙanana kada su taso da irin wannan mummunan ɗabi'a. Shi ya sanya shari'a ta tsara a sanya sutura da ya dace. Duk inda zaka ɗinka ma ‘ya'yanka tufa, ka sa musu tufa, ka sa musu tufa irin na shari'a. Zai wuya ka samu wani littafi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama Qur'ani umurni na uku shine tufa. Ya ayyuhal muddathir qum fanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka, sai tufa. Tufa ne magana na uku. To littafan fiqh, littafan sunna gaba ɗaya da na fiqh ba wani littafin da ya wofinta daga kitabul libas, irin tufan da ake so musulmi ya siffanta da shi. Duk yadda za a yi ɗanka za ka ɗinka mai tufa ya zama tufan zai rufe mazaunan shi. Duk wani tufa da ba zai rufe mazaunai ba wannan ƙazanta ne, kuma ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Duk tufan da za ka sai ma ɗanka ya zama zai rufe mishi mazaunai, saboda gaban mutum da bayansa al'aura ce cikakka, ya zama cikakka al'aura ga namiji ballantana mace. Saboda haka tufafin shi ya zama nagartattu. Rigan mumini manzo sallam yana cewa ya wuce gwiwansa, wandansa ya zama iyakan ƙaurinsa. In ya wuce haka to ba kyauta ba. Saboda haka in za a ɗinka ma yaro riga ya zama ya wuce mazaunansa ya kai gwiwansa. In za a sai mai riga ya zama ya sake shi ya kai nan. In ba zai sa ƙananan kaya don zai faskare ne ba, ko zai je dako, ko wani aiki zai yi na ƙarfi. Amma ba haka ba tufa ta zama nagartatta. Allah ya taimake mu. Ta nan za a gane aibun zanzaro da illar shi da haɗarin shi. Miyagu kafirai suke koya mutane zanzaro don su riƙa tallan luwaɗi. Ka nisanci yayanka daga koya musu irin wannan abubuwan. In kaddara ta sa aikinka ya zama irin wannan, kai likita ne ko lauya ne kai, sai ka sa kaya zanzare, kaya tallan duwawunka a waje, to sai ka yi. Amma ba wani ƙoƙari yaro a koya mai tarbiyyan sa zanzaro Ya zuge duwawun shi na waje. Wannan ka zalunce shi, ka zalunci kanka. Don addini ba kai mishi komi ba, da kai da ɗanka da gidanka in kan gana maku addini, kun gana maku bari, Allah ne ke riƙe da addininsa kuma za a yi. Saboda haka a kula da tufa yadda ya dace. Idan yaro ƙarami ya lalace ya fara irin wannan aiki, aka kama shi, to ya mai uquba zajira. Ka fi'ila ashrarin nisa'i, kaman aikin shedanun mata. Akwai shedanun mata wanda shedanci a wannan al'umma mata su ne kan gaba dama. Manzo sallam yayi bayani mata su ne kan gaba. Yadda mutanen Lut suka kirkiri aikin da duniya bata shege shi ba sai a kansu. Su ma haka matan wannan zamani suka kirkiri maɗugo. Tunda aka kage halittar duniya bata halarci sharri mafi girma irin wannan ba sai a wannan zamani na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka samu ashrarin nisa. Maza ba su kirkiri wani sharri wanda ba gabace su a kansa ba, amma mata sun kirkira. Saboda fitinan mata da hadarin mata, shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tambayi diyarsa na Fatima radiyallahu anha, wace ce fiyayya a cikin mata? Tace wanda ba ta ganin maza, maza ba su ganin ta. Manzo Allah ya ce ita na Fatima nan tsoka ne daga jikina, abin da ta faɗa ni na faɗa. A nesanta numfashin maza da mata, saboda mata haɗari ne. Mata haɗari ne, sun ƙirƙiri sharrin da duniya bata halarce shi ba. Shine maɗugo, mata na bin mata na bin mata. Saboda haka in an kama mace na bin mace, to ita ma ana mata uquba zajara, wato gani gawa ne isa wani tsoron Allah, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Wa watil bahimati, haka nan wanda ya je yana saduwa da dabba, wanda yake saduwa da dabba. Yanzu akwai ƙasashen da yake ma sun samu ci gaba, mata suna aje karnuka don su rinka biya musu buƙata, mazajen karnuka don su biya musu buƙata. Ko kuma namiji ya zama yana bin dabba mace, saboda shi ma ya zama dabban kenan, Allah ya sauke. Shi ma aka damƙe shi, to ana hora shi. Wakila ya haddu, wasu suka ce a'a, haddi ake musu su ma waɗannan, kamar yadda ake ma sauran haddi. Idan aka kama mace wato tana maɗugo, to sai a mata hukuncin ƴar luwaɗi, sai a je a kashe ta kawai. An gane wannan ko? To wasu kuma suka ce zajira ce za a yi musu, za a ja kunni ne, jan kunni wanda yake wato horon da za a yi mata, ko labari ta ji wata na irin wani ɗabi'an ba za ta sake yi ba, ko mai tarawa da dabbobi. Wala yuqtalu, to dabban a kashe shi, malam ya ce dabban ba sai an kashe shi ba. Wala yahrumu akluha, kuma ba haramta a ci ba. Kaga wannan ɗaya daga cikin ara. Wasu ra'ayoyin dabba in aka sadu da ita a kashe ta, in aka sadu da ita a kashe ta. Wannan kuma abin da malam ya zo da shi ce ba a kashewa. In an samu mutum ya tara da kaza ko akuya ko tunkiya ko wani abu, ko wata ta bi wani dabba wanda ake ci, wannan akan yanka ƙila ma a sadaka da naman shi, sai ta je ta bi shi, to wannan dabba ba a cewa a kashe shi, ana iya yankawa, wato a dafa nama a ba kowa duk mai buƙata. Wal amatu al mushtaraka, malam ya ce baiwa wadda aka yi tarayya da ita, mutum biyu ne suka haɗu suka sai ku yanga mace domin ta riƙa musu aiki a gida. Yau ta aiki a gidan wannan, gobe ta aiki a gidan wannan. In hamalat, in ɗaya ya je ya zarce ya wuce gona da iri ya riƙa saduwa da ita, sai ta samu ciki. Baiwa ce ba an saye ta don a kwanta da ita ba, domin in aka sai baiwa mutum fiye da ɗaya, to wannan baiwa ba a kwanciya da ita, sai dai a mata tebul na aiki. Yau za ta je gidan wannan ta yi aiki, gobe za ta je gidan wannan ta yi aiki, jibi za ta huta. To sai ɗaya ya zama bayan hidiman da take masa, ashe yana saduwa da ita, ko ya je ya sadu da ita, sai ga ciki ya bayyana. Quwwimat alaihi, to ya mai kimanta kawai sai ya biya. Sai ya kimanta wannan, sai ya ce to dama nawa muka hada muka sai wannan baiwa? Miliyan 1. Ka kawo rabin miliyan ne, na kawo rabin miliyan, to ba ni nawa kuɗin, shikenan sai ka riƙe ta. In na samu ciko na sai wata, ko kuma na samu wani wanda za mu haɗin gwiwa da shi, to shikenan. Tunda ya riga ya sadu da ita kuma ta samu ciki, za ta koma ƙarƙashinsa shi kaɗai, amma zai biya wancan kuɗin da ya biya.
Wajen siye. Wasarat ummu waladin, daga nan ta zama ummu walada, daga nan ta zama ummu walada, wato daga ita, ai daga shi ba za ta ƙara ma wani hidima ba. Idan ta haife wannan ɗa ko kuma ta yi ɓarin wannan ciki, ta yi ɓarin wannan ciki ƙila bayan wata 2 ko wata 5 ko wata 6, ko ta haife shi babu rai, to har yanzu dai tana ummu walada saboda ciki ya bayyana nashi, ciki ya bayyana nashi, ba za ta ƙara ma wani bauta ba. Wa illa, in ko an ya sadu da ita ne, bayani ya tabbatar da ana tuhuman shi ya sadu da ita, sai ɗan uwansa da suka yi haɗin gwiwa suka siye ta ya kai shi kotu, alƙali ya tambaye shi ya ake ciki, ka sadu da wannan kuyanga? Sai ya ce eh, amma babu ciki. Aka je aka duba ta babu ciki. To yanzu yaya za a yi? Ga saduwa amma babu ciki. Fa fi taqwimiha qawlani. To a nan a yi mata kuɗi, wannan ya biya. An yi zantuka guda biyu, ko suka ce i, ko suka ce a'a. Wasu daga cikin malamai suka ce to sai a yi mai kimanta sai ya biya, tunda ya sadu da ita ya karya doka, abinda aka ce za ta yi hidindimu ne na gida. Tunda ya je ya sadu da ita to yanzu ya biya duk da babu ciki. Wasu suka ce a'a, tunda babu ciki sai a ja masa kunne, sai a ja masa kunne kada ya ƙara saduwa da ita. In ta zo gidan shi ranakun da take aiki, aiki kawai za ta yi. An gane wannan ko? Amma in ciki ya bayyana to wannan babu wani zaɓi sai face ya biya wancan kuɗin shi kawai. Wa ala gasibil hurrati ma alhaddi maharu mithliha. Wanda ya sace ya gasib, mace ce ya, sai wasu suka ƙwace ta, suka ɗauke ta, suka gudu da ita, suka je suka yi lalata da ita, suka yi zina da ita. Ya ce aka yi ƙwacenta, ƙila ta fita ko suka ɗauke ta suka gudu da ita, ko tun je da ita wani wuri, ko ta je ita ma ta kai kanta ga mahalaka, ta je bukukuwa na banza da wofi, an je fati na banza da wofi, suka ɗura mata ƙwaya ta sha, suka je suka yi lalata da ita. Duk sun zama gusabul hurra, ‘yan fashi wanda suka sace ya. To idan aka kama su za a yi musu haddi, in ma'aurata ne a kashe su, in ba ma'aurata ba ne a yi musu bulala 100, a kai su gidan yari shekara guda su ci da kansu. Sannan za a ci su tara mahari mithliha, za a ci su tara, sai a kalli wannan yarinya da suka ɗauke sadakinta nawa ne. Saboda mata ko 'ya'yan mutum ɗaya ne, kai ba mutum ɗaya ba, 'ya'yan mace ɗaya, domin ai mata suna bambanta, namiji na da daman ya auri mata biyu, uku, huɗu, kuma zai yiwu matan da ya aura ɗin sun fifici juna wajen daraja. Wata mai tarbiyya ce, 'ya'yanta irin ta ne, wata mai ilimi ne, 'ya'yanta irin ta ne, wata kuma Allah ya sawwaƙa ne, 'ya'yanta ita ma irin 'ya'yanta irin su ne. To ba irin wannan ba, mace iri, mace zuri guda, shari'a bata ba da dama na wajabci a yanke musu sadaki iri ɗaya ba. Kai Hassana da Husaina, Hassana da Husaina a haifi mata biyu, in ma uku ne aka haifa har da Gambo, to ba za a ce waɗannan a haife su tare sadakinsu ɗaya ba a matsayin wajibi, sai dai in an a matsayin kawai mustahabbi an ce dai sadakinsu ɗaya. Ita mace darajar take ba da sadakinta irin darajarta, kuma kowa halittansa daban, darajar da Allah ya mai daban, arzikin da Allah ya mai daban. To wannan yarinya wanda aka sace ta ko aka je aka ɗura mata ƙwaya ta sha, aka sadu da ita, aka kama wanda suka sadu da ita ɗin, bayan an yi musu horo, haddin da ya cancance su ko bulala ko duk abin da ya cancance su, to kuma za su ba da, za su biya sadakinta. Ta zama matansu? A'a, wannan haraji ne, wannan wata doka ce, za su biya ta wannan kuɗi ta je ta nemi lafiya. Wal amatu ma naqasaha, amma in mace ce aka yi mata wannan, Aka ƙwace ta, aka sace ta, aka ɗura mata ƙwaya ta sha, sai wasu suka je suka sadu da ita, sai aka damƙe su. To ita za a kalle ta, to da da take budurwa lafiyayya ba a sadu da ita ba, nawa za ta yi a kasuwa? Sai a ce za a saida ta misali miliyan 1, baiwa za a saida ta miliyan 1 misali. To yanzu da aka sadu da ita, aka sace ta, ko nuna ta aka yi, za a ce sauran maza. Ita kanta wancan yarinyar budurwa, duk wanda ya je neman auren ta ce ta sauran gayu ne kawai wannan, ai ta riga ta zama saura, kaga ya kashe ta. To ita ma baiwa ya kashe ta, sai ya ce to idan yake saura ce ita yanzu, to ta koma 500,000 misali. Sai ya ce to wannan wanda suka yi bayan an hora su, to kuma za su biya ta 500,000 misali, rabin, saboda shi suka tauye a kuɗinta na asali. Ita kuma wancan sadakinta sai a diba a ga nawa ne sadakinta, sadakinta kaza ne, sai a biya. Wa yatadakhalu al-haddu qabla iqamatihi, haddi mai jinsi guda yana shiga juna kafin a zartar da shi. Haddi mai iri guda yana shiga juna kafin zartar da shi. Idan mutum ya yi zina, ya ce ya yi zina, aka ce to yanzu ana zafi ne ko ana sanyi, bayan wata ɗaya za a mai bulala, kafin a kama sai ya ƙara wani zinan. Aka ce ana jiran lokaci ne, sai ya ƙara wani. To ba za a ce bari a yi lissafi, to yanzu bulala ɗari ɗari guda ko 300 za a mai ba. A ya tadakhal, in an mai bulala 100 aka kulle shi shekara ɗaya, to ya wadatar, saboda jinsi ɗaya ne. Amma da ba jinsi ɗaya ba ne, to baya shiga juna. Ana jiran za a mai bulala 100, sai aka kama shi ya sata, aka kama shi ya sata, sharɗin yanke hannu suka cika, to shikenan sai a sa ranar datsa hannu da ranar zana. In an datsa hannu, an mai allura ko an sa cikin man gyaɗa, cu ya warke, ya gama fitsari da zawo. To kuma ga mai zana yana jira, shi kuma bulala 100 mutawaliya, zai bulala 100 ne a jere. An gane wannan ko? Kaga an taimaka mashi. Wa yatadakhalu al-haddu kenan qabla iqamatihi, haddi na shiga juna in iri ɗaya ne. Ko mashayin giya ya sha giya, an kama shi, ana jiran ya watsake, an sa ranar da za a mai haddi, kuma sai ya ƙara sha. To kaga dai duk abu ɗaya ne. La ba da huban da inda aka zartar mai da haddin, yayi zina an mai bulala, bayan kwana kaza ya sake yi, ba za a ce to ai an taɓa mishi shikenan yanzu kada ya ƙara ba, shikenan sai a ƙara mai wasu ɗarin. Allah ya kare. Wa yasqutu bi shubha, haddoji ga baki ɗaya ana kau da su da shubha. Kullum idan akwai dalilin da zai sanya kada a zartama mutum da haddi, to ai ƙoƙari a azartar, a sa wannan abun a ja mai kunni, a ja mai kunni. Yayi laifi, ya sha, yayi zina, sai a duba a gani idan da dalilin da zai sa ya sadu da wannan, ko akwai wani shubha da ya ɗauke shi ya ɗauka ta zama halas gare shi, ya sadu da ita, sai ya aiki da wannan, sai a ja mai kunni, kada a zartar mai da haddi. Wa yu'akharu lil harri wal bardi wal hamli kama taqaddama. Ana kallon abu uku: tsananin zafi, in ana tsananin rana to ba a so a zartar da haddi, sai a bari sai da yamma, ko kuma a ce da sassafe wanda za a mai bulala sai a mai bulalan shi, tunda lokacin zafi ne. Idan kuma lokacin tsananin sanyi ne, kasa akwai in sanyi ya sanyi wani lokaci za ka buɗe ƙofa za ka ji asuba sai ka ji wani iska shu, sai ka ji wani ya koma ɗaki ce shi asalin addinin nan fa sauƙi ne dama, ba a san tsanani, sai ya shiru a ɗaki. Za ka ji wani iska ne yadda ka san ana wahayin shi, su za ka ji. To in aka ji irin wannan sanyi aka ga ba zai yiwu ba, to bulala in sanyi ya sanyi double ne, kai ba ma triple ne ma zai yi. To sai a bari sai rana ta ɗaga, to sai a mutum wannan bulala. Kamar ma ciki ne shi ma haka ake. Ba yanzu mace mai ciki a ce za a yi mata bulala 100, a wannan ciki ran nan za ta in ayin ya'ya 10 ne ran nan za ta saka su ɗas ɗas ɗas, za ta gama, za ta ɗiga su gaba ɗaya ta wuce. Bulala 100 wasa ne. Wa yathbutu bil bayyina, Zina baya tabbata sai da bayani. Shi ya sanya zina ba zai kamu ba. Wato zina baya tabbata sai da bayani. Wato ba ma fa ru'ya wal bayani. Sai mutum yayi bayanin yanda saduwan ya kasance da yanda kwanciyan ya kasance, kaifiyan komai sai yayi bayanin shi. Wannan shi ya sanya yake da wahala. Kuma bayanin nan arba'atu ahrarin, ƴaƴa ba bayi ba, guda huɗu, mujtami'ina ala ru'yati farjihi fi farjiha, sun ga farji da farji, ba mayafi ba. Idan aka ce wani an kama shi yana zina da wanci, ana shiga ɗaki sai aka gansu suna ƙoƙarin, wani tana ƙoƙarin sa wando, yana ƙoƙarin sa wando, duk wanda ya ce sun yi zina sai an zane shi. Ƙarya yake, ba su zinan komi ba, kawai dai ta yi mishi guga ne, a shi ne ɗauki wandon shi zai sa. Ƙarya yake, ba zina suka yi ba. Zane shi za a yi tas. Ba a yadda da zina sai an ga azzakarin shi a cikin farjinta. Amma ba haka nan ba, a kawai a ya ai me aka yi, a ya bata gudunmuwan wando ne ya karɓo a ɗinki shine take sa, shikenan kawai. Amma ba a yadda ba, ba wanda zai karɓo wannan shaida. Walau qalu zinan bi ghairi wasfin kanu qadhafa. Ku kalli nan wurin, shi yasa nake cin ku ba ru'ya kawai ba, labuda min albayyina. Da za su ce tabbas sun ga azzakarin shi a cikin farjinta, sai a ce to ta yaya? Bayyanan shine hadari. Ta yaya ya sanya azzakarin a cikin farji? Kun ga auren bayanin kawai bai fita ba, ƙazafa zane su za a yi, a ce ƙarya suke yi.
Da waya aka zo ya zo ya gashi suna yi, ya ɗauke su bidiyo, gashi komi da komi.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Duk wanda ya ɗauki waya sai ya ɗauki hoton, ko irin masu zuwa hotel ɗin na a yanzu a zamani, ka san wasu suna ga sun waye ne, ba su waye ba. Zuwa da mata, mutum ya je da matan shi ma hotel yanzu rashi ci baya ne. Saboda babu wani hotel yanzu da baya da security, har a gadaje akwai kyamara. Ba wai magana ɗaki ba. Mutum ya tuɓe da iyalinsa yana saduwa da ita, ana iya ɗaukan hoton su tsaf. Shiga hotel yanzu fa ba ma wani ƙoƙari ba ne, har bayi da kyamara, abin da kake yi a bayi ana kallon ka, dan ba za su yadda ba, ba san abin da ka zo ka sa musu za ka sa musu a hotel ba. Saboda haka ba wani ƙoƙari ba ne ka ce na je gari kaza ne an kawo mana hotel, kun ci baya, ku zo masallaci a baku tabarma ku shimfiɗa ku kwanta. Yawa, ku zo masallaci, kowa in zai tafiya, ina ainal wisada, ina matashi, haza. Wannan shine wisada tuka, shine matashinka ka shimfiɗa. Amma dan ka je wani aiki a wani gari ko ka je wani abu kana takama ai mu yanzu a hotel muke kwana, so ku ko bayi ka je kana ɗahara ko kana bayan gida ko kana wanka, ana kallon ka tsirara. Matanka da ka je ita ana kallon ta tsirara. Kyamarori ne ko ina yanzu. To idan da wani zai sa kyamara, ko wanda ke aiki a hotel ɗin yana so ya tona ma wani asiri, sai ya je ya ɗauko karuwa ya kai ta, sai ya zina da ita, sai ya bidiyon tsaf yadda suka yi zina da in ya kai kotu to zane shi za a yi. Ƙarya yake, ƙarya ne, ba ya da wannan hoton ba, ba za a yarda da shi ba. An gano wannan ko? Hoton ƙarya ne wannan hoton, ba a yarda da shi ba. Shi ya gani da idon shi, bi ummi ainihi, idanuwan shi na ɗauka su su gani. Kai in fa mutum ya ga zina bai iya yin bayanin yaya kaifiyan kwanciyan ba da yanda azzakarin yake a cikin farjin ba, in ya kasa bayani zane shi za a yi, zane shi, maƙaryaci ne shi, ya je musu ƙarya sai a zane shi. Shine ya ce kanu walau qalu zinan bi ghairi wasfin kanu qazafa, maƙaryaci ne, ƙazafa ne su gaba ɗayan su, ko su hudun ne suka ce tabbas sun ga azzakarin shi a cikin farjin ta. Aka ce to ta yaya suka yi kwanciyan? Fuskan shi na kallon ina ne, nata yana kallon ina ne, ya ne azzakarin yake? Duk sai sun yi bayanin kaifiya, suna kasa bayani, to duk a zane su. Walantana wani ya je ya sa kyamara, ya sa waya, ya ɗauka, ya ce zai kawo ma alƙali, da shi da wayan za a zane su. Maƙaryaci, ƙarya yake. Ka shahadatu thalathatin wa shakkur rabi, kaman mutum uku ne su ba da shaida, na hudun ya shakka akan wasfu, duka sun yi ittifaki sun yi zina, lalle sun kama shi azzakarin shi a cikin farjinta. To wajen siffan kaifiyan, Kaifiyan yanda zinan yake, yanda azzakarin yake a cikin farjin suka samu saɓani, ko yanda fuskokinsu yake, ko yanda duk yadda dai kaifiyar take, sai ya zama na hudun yayi shakka kaman kaza, amma lalle azzakarin ya shiga farjin, amma ya ga kaman kaza ne, na ukun kuma iri ɗaya ne. To yanzu ukun nan a zane su. Shi na hudun sai ya ce eh, to ashe baka gani ba, je ka abinka. Aw imtina'ihi, ko kuma alƙali ya zo ya tuhumi, ya zo tuhuman su, su ba da shaida dan Allah, su ba da shaida dan Allah. Uku suka yi bayani cikakke, na hudun ya zo ya ce gaskiya ba zan iya yin bayani ba cikakken bayani, saboda haka ni ba wani shaidan da zan ba da. To shi sai ya tafi abin shi, su ukun nan su kuma a zane su, ba su ga komi ba. Walau raja'a qabla al-haddi fal kullun qadhafa, idan da dukkan su za su yi bayanin sun kama shi da ita suna zina, kuma sun yi bayanin sifa na yanda ya sanya azzakarin shi a farjinta, yanayin kwanciyan da suke yi, yanayin kwanciyan sun yi bayani duka iri ɗaya, sai ba aka sa ranar da za a yi bulala ko kuma in jefe su za a yi ranar da za a kashe su. Kafin ranan aka yi ta zuwa aka ce yanzu wane kaman ka ku ba da shaida a zana wane, kaman ku ba da shaida za a kashe wane ko wance kaza da, sai kuma suka tsorata, suka je suka ce ma alƙali, to mu dai wannan shaida da muka ba da mun janye, to dukkansu a zane su, dukkansu a tattara su a zane su, fa kullum qadhafa, dukkansu maƙaryata ne, a ji a tare a zane su dukkansu su hudun. Wa ba'dahu wahdahu, amma idan bayan an je an zartar da bulala ko jefewa, sai ɗaya daga ciki ya dace ma alƙali, ni fa shaida nan da na ba da tsakani da Allah da aka kashe wani na ga jini na zuba, sai na ga wannan shaida na fa akwai matsala, akwai abin da ne bayani shi ba fa haka yake ba. To shi wannan da ya dawo ya bayani shi kaɗai, to shi a zane shi. An gano wannan ko? To bayan riga an musu abin da za a yi musu, in zanewa ne an zane su, in kashewa ne an riga an kai su lahira ba za su dawo ba, sai ya dawo yana faɗin, to a zane shi shi kaɗai, sauran fa ban da su. Kaga da kafin a yi haddin ne ya zo ya magana sai a ce shi ya sha, su sai a zane su, amma bayan haddi shi sai a zane shi, su a ƙyale su. Wa bil i'tirafi, zina da luwaɗi yana tabbata da alfasha ma ɗugo na mata yana tabbata bil i'tirafi, mutum ya ce yayi, Allah ya kare mu. Mutum ya ce yayi, ya je ya ce ma sarki yayi wannan laifi cikin waɗannan laifuka, ko sarki ya sa a hukunta shi, ko ya je ya ga wani shugaba misali, ko ciyaman ne ko waye, ya je ya gaya mai ya ce yayi, a kai a tsarkake shi a kotu, to shikenan ba buƙatan wani shaidu. Wa yakfi marra, shi fa wannan laifi da ake magana na tabbatar da shi ko da so ɗaya ne. Idan ya ce to an ce yayi zina, sai ya ce eh to kai zina, sai ya ce eh to yayi, amma ai so ɗaya ne, au to so ɗaya ne, to a zane shi bulala 100, a ɗaya kai shi gidan yari shekara guda. Yi so ɗaya ko aka ce ta yi maɗigo, ta ce ai so ɗaya ne, an kama ta, ta ce wallahi tallahi billahi lazi wannan shine karan farko kin yi, ta ce eh, to a zata mata da hukunci. An gane ko? Saboda haka marra ya wadatar. Aw zuhuri hamlin khalwatin, aw zuhuri hamlin khalwatin, sai wanda ba a buƙatan magananta ita ce mace, zuhuri hamlin, bayyanan ciki nawa, khalwatin, wanda ba ta da miji, wadda ba ta da miji sai ga ciki, ana zuwa sai ga yaya biyu, iye to sai ta ce a ni ban yi zina da kowa ba, sai ce to ai shikenan bari ki haihu. Wannan bayyanan cikin kawai ba buƙatan ta ce ta yi zina ko sai an kama ta da zina, duk ba buƙatan wannan. In an kai ta gaban hukuma za a jira ta haihu ne a zartan mata da hukunci, shine zuhuri hamlin khalwatin, bayyanan cikin mace wadda ba ta da miji. Wa yuqimu sayyidu ala arqaihi, as-sayyidu shugaba Ubangijin bayi kenan, sayyidu shugaban bayi, mutumin da ya sai bayi, yana da bayi maza da mata sai suka yi zina. To duk waɗannan hukunce-hukuncen da aka ce sai an je kotu, shi shine kotunsu, ba sai lalle an je kotu ba, zai iya. Duka waɗannan hukunce-hukuncen da aka faɗa na tabbatar da zina, zanan da aka faɗa zai iya. In sabata bi bayyana, in ya tabbata da hujja, aw itirafin, ko bayin suka furta, duk sai ya musu bulala. Dawa bulalan su ba yawa. Su duk laifin da suka yi fa bulala ne, ko luwaɗi suka yi bulala ne, ko me suka yi abin nan rabi ne za a yi musu. In ma suna da aure rabi ne, in ma ba su da aure rabi ne, in ma luwaɗi ne rabi ne, in ma maɗigo ne suka yi rabi ne dai, duk dai bulala 50 ne. Tunda babu kisa a ciki, ba da jini, to ubangidansu zai iya zartar da wannan hukunci. Shine ya ce in sabata bi bayyinatin aw itirafin, la bi mujarrad ilmihi, ba wai dan kawai ya sani ba. Saboda galibi liburori bayi da yake hukuncin su hukunci ne mafi adana shay na wato ba su cika wofinta daga zina ba. Kuma za ga wannan fitinan ba wai nan ba, ko ƙasashen duniya ne, duk ƙasashen da take tara leburori ba ta yadda su je da matansu, za ka iske wannan wurin akwai alfasha. Duk inda ka je ka tara masu zuwa suna aiki, aikin ƙarfi wanda jini zai tsinki, kuma za su zauna a wurin watanni, sannan ba a yadda su je da matansu ba. To irin waɗannan wuraren baka ba su cika wofinta daga zuwa neman mata ba, irin waɗannan masu wannan sana'as. Wato shi ya sanya bayi ba su cika wofinta daga zina ba. Ko ƙasashen duniya ne, Turawa ne, Larabawa ne, wanda zaka iske suna ɗaukar leburori daga garuruwa suna zuwa suna tara su, sai ka iske inda wannan mutanen nan suke, to akwai dana'a, akwai ƙarancin mutunci. Zaka iske suna yawan faɗa mazina saboda jini ya tsinke, suna da buƙatan jima'i kuma gashi an hana, ba a yadda mutum ya je da matarsa ba. Saboda haka mujarrad ilmihi, dan shi shugaba mai bayi ya san bayin shi na zina, sani kawai shine ya sani, ba yadda yanke musu hukunci ba. Aw kauniha zawjata hurrin, ko kuma lokacin da ya aurar da baiwar tasa, amma wanda take aure ɗa ne, wanda take aure ɗa ne, tunda shi ɗa misali in an je sadakin ƴaƴa ya kasa biya, aka ce ga bayi, kaga ai yana da dama ya biya sadakin su. Yanzu nawa ne ake biyan sadakin ƴa? Dubu nawa ne sadaki? Sadakin budurwa nawa ne yanzu ake biya wai? 150,000 sadaki, 200,000? A'a, sadakin da ake biya a gari haka da motsi. Wato kenan sai gawi ya motse kenan, ya ce 200,000 da motsi. Wato sai mutum network din shi ya ɗauke, ana nan gwagwalwa ne ta motsa, ya samu ya riƙa kwabi da ranan Allah ta'ala maimakon ya sammako. To 200,000 misali, a bar shi ba motsin, a cire motsin, to a ce 200,000 ne ake biyan sadaki. Mutum ya buga ya buga, ya je ya kwadago, ya nuna ya in digiri ne ya yi digiri, ya yi digiri, turanci ya ishe shi, takardun ma sun ɓaci, duk abu ya rikice, ya kasa tara kuɗi. Ya je ɗan kuɗin da ake ba da na bautan ƙasa ba su je shi bautan ƙasa ma, balanta na ya bauta ma Allah da shi. Abu ya haɗe, ya rasa yadda zai yi, sai aka ce ga bayi na 3,000 uku ko 4,000. To kaga 3,000 zai je kwazo biyu, 6,000. To amma in suka haifi 'ya'ya kuma ya gama ya sai rago ya yanka, 'ya'yan suka yi kwari, sai ubangidan ya zo ya kwashe, sai an sake tara wasu. Kaga ai ya taimaka ma ƙasa ko? Ai taimako ake sa dama. Ya shine idan ta kasance zaujatu hurrin, sai laifin su ne ya taso, to ba ya dai mata bulala ba. Wa mamlukata gairi, ko kuma baiwan wato ba shi ya mallake ta ba, baiwa ce, shi shugaba ne yana da bayi, ita takan zo tana shiga ciki, tana cikin bayansa, bayan da suke masa hidima, amma ba baiwar shi ce mulkan ba. Kila ana kawo mishi ajiya, kila wani abu irin haka.
Dan shi na da baiwa, baiwan wani ta laifi to ta zina, to ba zai mata hukunci ba, sai baiwarsa wadda kuma ba tana ƙarƙashin ɗa ne ba. Shi sa ya ce wa mamlukata gairihi. To waɗannan su ne abin da malam ya kawo a wannan babi. In Allah ya sa da rabo zama mu na gaba, sai mu tashi a babi na gaba wanda yake mana dai bayani game da waɗannan haddoda. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum salam. Shi to ba zai mata hukunci ba. In sun yi tarayya ne ba zai mata hukunci ba, saboda ba shi kaɗai ba ne. Sai ta zama mulkin shi shi kaɗai sannan zai mata hukunci. Allah ya taimake. Na'am.
Malam, ka yi bayanin cewa idan mutum ya auri Kirista bata katange shi ba.
Na'am. Eh. Ta katange shi. Shi eh haka ne.
To idan ta haifi ɗa ko ya, sai ya zamana ta ɗauke shi ta mai da shi can gidansu arna, shi ma ya taso a arni.
Eh. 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 Eh.
Yaya hukuncin abun nan?
Ai ban san ma inda kake so ka je ba to. To yanzu me zan ce ni?
Idan ta haifi ɗan
Ta riga ta kai shi gidansu, ta ya zama anne, to shikenan. To ya zama anne yanzu ya zama labari. Amma ko kuma kila me kake so ka faɗa ko ku taimake ni?
Haddi a kan shi ne nake tunani yake. Shin mahaifin da yake da haƙƙi a kai ko mahaifiya?
Haddi yake tunani shi haddi ya yi.
Hukuncin shi mijin da ya bari aka tafi da
Ah. To Allah ya sauƙi. Ya za a yi mutum ya ai in mutum ya auri Kirista, ban san dokan ƙasa ba, ban san dokar Najeriya ba. Ƙila dokar Najeriya tana da nata dokan. Idan aka haifi ɗa ko ƴa ƙwara ɗaya, a bashi a ƙwara ɗaya, ƙila in biyu ne ban sani ba, ƙila dokar Najeriya tana cewa a raba ne. Amma in a musulunci ne mutum ya auri Kirista ko wanda ba musulma ba, duk ƴaƴa nashi ne. In sun tashi rabuwa sai ta tafi abinta. To dokan ƙasa ko ban sani ba. Idan dokan ƙasa ana cewa ne ya zaɓa, ni na taɓa jin wani likita yake, wani alƙali yana cewa yanzu dai tukuna ba mai ɗa a cikinsu, sai ya yi hankali ya shekara 18. In ya shekara 18 sai ya zaɓa ko ya bi wannan. Ni wannan fa kada ka aiki da shi ka ce ni na ce, na taɓa ji ne, zai yiwu ƙila gaskiya ne ƙila ba haka ba ne. Ban san dai dokan ƙasa akan tsakanin Kirista da Musulmi idan aka yi aure, auren ya ƙare ɗan na waye ba, ban sani ba. Saboda haka idan da daman shi musulmi a bashi ɗan shi to ya karɓi abin shi. In ya bar ɗan shi aka mai da shi riddadde, Allah zai tambaye shi. Allah zai tambaye shi. To ɗa baka ma mai da shi riddadde ba, yana hannunka, kan akwai hisabi tsakaninka da shi akan addinin shi, yayi lafiya ko bai lafiya ba. Ku duba fa 'ya'ya, wa amur ahlaka bis salati wastabir. Ka sa ƴaƴanka su yi sallah, ka jure kai haƙuri. Wahala yake da shi ba. Baka ce ma ɗanka je ka kai alola ko ka je sallah, a'a. A jaruwa mai alola jira ni mu tayi masallaci mai sallah, shine ka'idan fa. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Duk wanda zai ce ma ɗan shi je ka kai alola, je ka kai sallah, ya kwantar da hankalin shi, bai sauke nauyi ba. Ya mace wadda take sallanta a gida, take komai a gida, ta tasa ta kai shekara 7, mahaifiyarta ta ce je kike alola ki sallah, ba ta komi ba, ba ta sauke nauyi ba. Je kike ɗebi ruwa ki jira ni, in ƴaƴanta 7 ne, 10 ne, 12 ne, je ku jira ni duk sai sun gama alola, ita ne na ƙarshe. Ku jira ni a wurin sallah rauda da aka gyara a cikin ɗakin. Duk ɗakin macen kirki, musulman kirki, zaka iske akwai wurin sallah lafiyayye. In kaga ɗaki an cika da butoci da tarkacen kwanoni da kujeru da fo da me, dama ɗakin gantalalle ne. Shi mijin wa watsa yake, ita ma a watsa suke. Su je su jira. To rashin tsara wannan kaɗai ya ishe ka ka sha wuya a gaban Allah, wallahi ya ishe ka sha wuya. Aksar muna ai sai dai Allah ya cece mu. Kana ganin kawai ana zuwa masallaci ne. Wani zaka iske mai karatu ne irin wannan, irin wanda nake yi. Wani zaka iske limami ne, wani zaka iske ladani ne, wani zaka iske mai hidima ma a masallaci ne, a masallacin ma hidima fa yake yi, amma yayin suna gida ba su yi sallah ba.
Gumu duk ya ba waɗannan abubuwan ya tsasi sallah ya zo da su, wallahi ya fi mushi wannan. Duk waɗannan ayyukan ko yayi ko kada Allah ya sa yayi za a yi. In karantawa kake ba kai annabi ne? Abinda ma kake yi kila ma rabi duk dai ga yana ne yanzu irin wani karan da muka yi rabi kurakurai sun yawa, nakan ce muku gyara. Saboda shi ka ki tsare ma 'ya'yanka sallah. Ka tabbatar da sun yi alula, sun sa kayan da ya dace, kila har ka sa musu turare. Duk yaron da ya shekara 7, manzo Allah ya ce ka sa shi ya sallah, ka tsare mai sallah. Wani yawon neman abinci, wani yawon karantarwa, wani yawon hidima ga masallaci, wani yawon karantarwa majalis na ilimi, kai malami ne, wani yawon limanci, wani yawon, duk ba shi ne zai cece ka ba. Gidanka, matanka ta zauna a ɗaki sai ka ce mashiririciya ta yi ƙawaye bata damu da sallah ba, ka bani wahalan banza kake, kana ci da shirme. Ko ƙawarta wace ce ta zo lokacin sallah na yake ce lokacin sallah yayi as-sala, ɗauki buta, kina da yaya, duk wanda ya shekara 7 ku jira ni, kada wanda ta yi alola sai kin zo, saboda ki ga alolan tukun, ta ga alolan tukun ma lafiyayye ne. Ta duk maganan da za ta yi wajen yayin ta sai alola, wallahi ladan tana nan ciki. Ko kai ne ɗan kaɗan shekara 7, duk gyaran da za ka yi mai ladan ka na alola na nan. Rubuta maka abin da aka ce an rubuta, an buɗe maka ƙofofin aljannan ka gama alolanka na nan. Addu'o'inka da za ka yi na bayan alola suna nan, karɓaɓɓu ne. Ya canza kaya, ɗauko wando ka za ka canza, ɗauko riga ka canza, kana da turare ɗan sa mashi ku tafi tare. Wannan shine sallah. Kai ne liman, su sa wani, su sa wani in sun ƙosa, ko kuma kai ka ɗibi lokaci mai tsayi. Kai ne ladan, eh, su sa wani ya kira sallah, sai lalle ka kira sallah. Kai ne mai kaza, kai ne mai majalisi, su canza wani. Duk kurakuran mu na nan jibgi. To wannan kawai baka tsare ba da hisabi, balantana ka bashi a zama da shi anne, ka zama da shi anne. To ai kaga mutum ya shiga lalura, sai dai na ce ban san dokan ƙasa ba. Kila dokan ƙasa tana da wani tsari na daban, ko kila zaɓen ake yi, ko kuma kila ɗan ma na kiristan ne. Duk zai yi yiwuwa, tunda dama mu a ƙasan mun zama kamar masu cin arziki. Duk dokan da za a kafa, za ga an kafa ta ne ba mu ake kallo ba. Za a kafa ne saboda maƙiyan mu kafirai su samu ci gaba, mu ko ma rora. An gane wannan ko? Saboda haka wanda ya bari matar shi Kirista ta tafi da ɗa ta mai da shi Kirista, bai kyauta ba, yayi laifi, bai kyauta ba. Wanda kuma yake da matan musulma yayi sakaci game da addinin ta, wallahi ya bani. Primary assignment farko sallah. In ba sallah ba ta tsayi ba, komai na gidanka ba zai tsayi ba ne. Ƴaƴanka ba za su ji maganan ka ba, matan naka ba, kai komai na gidanka ya rushe. Kuma duk wani tsarin da zaka yi na neman wani tuwo da wani tsarin wani hidima ga wani wuri, duk ɓata ba kanka lokaci kake. Mukan yi mai nasiha ga juna ga yau don ka je ka karantar can, gobe ka je can masallacin, kai ma kana da karatu, duk ba shi ne ba. Ya labarin gidanka tukun, ya labarin matanka, ya labarin ƴaƴanka, bai suke ciki game da karatun nan da kake yi? Me wannan hidimar da kake ma addini a makarantu ko islamiyu ko masallatai, ya labarin ƴaƴanka, me kake yi? Baka komi, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Addini ƴaƴanka ne na farko, sai ya fita sana fara tunanin, okay, ashe ka karantar a masallacin ka zago, eh to bara baka ladan shi. Amma ka faɗa a nan, ka yi aikin banza. A ka kira sallah ko eh to sannan a kalli ladan shi. Ai ka yi limanci, eh sannan a kalli ladan shi. Ai ka yi hidima a masallaci, ka yi hidima a makarantar hadda kaza, sannan a kalli ladan shi. Amma kai ne mai karantawa, ai ba ka da lokacin sana addinin yayan ka, ai ka bani. Musamman awwalan sallah. Malam, sallah ba wasa ba. Sallah ba wasa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya saita mu, ya zama muna kallo da basira, mu san kuma abin da ya zama shine muka zo yi duniya. Ƴaƴan nan bayan Allah ne, sun zo bauta Allah ne, kana raba su da Allah, kai ma sai a raba su da kai. Kai ta musu magana kamar kana ma dutse magana, kai ta cewa ba sa jin magana, bayan kai ne first person wanda baka jin magana. Ga inda Allah ya saita ka, sai da ce ka jure, sai ba fa kai haƙuri ba. Wa amur ahlaka bis salati wasbir, aka ce a wastabir. Ba ka sa ƴaƴanka su yi sallah kai haƙuri ba, ka jure, wuya wuya yake da shi. Ka jure. Karfe nawa ne za ka ke zuwa masallaci? Karfe kaza rage minti kaza. Ta suka je ƙofar ɗakin suka jira. Ku shirya mu tafi tare. In ma kana zuwa masallaci wurin ne, in bacci nan za su yi baccin su a nan. In sun tashi lokacin sallan yayi, da ruwanka a gora ka ratayo, ku je ku sake zuwa, mu je ku yi dahara ku dawo masallaci. Da haka ne za mu zauna lafiya. Sai ya zama hisabin mu tsakaninmu da su da sauƙi. Sai addinin gidanka ya cika sannan a kalli hidimar da kai ma addini a wani wuri. In ba ka ba, ko lada ba za ka samu. Allah ya kare mu, Allah ya saita mu namu.
Wanda suka yi ishtiraki a kan baiwa.
Eh.
Wani ɗaya daga cikin su sai
Eh. A ba zina ba ne. A ba zina ba ne. Ai wanda suke sai baiwa ɗaya sai ya sadu da ita kawai bai kyauta ne ba, saboda yayi ma ɗayan ya ƙaru da wani abu wanda ɗayan bai ƙaru da shi ba. Saboda haka ba zina ba ne, ɗa lafiyayye ne. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Ya Allah, ga mu gare ka muna da bukatori daban-daban, duk mai wata buƙata ya Allah ka biya masa. Ya Allah, wanda yake cikin kuncin rayuwa ko yake cikin wahala ko yake cikin talauci ko yake cikin halin fitintunu na rayuwa ko yake fama da jinya ko nasa ko na wani nasa ko yake fama da mahasada ko magauta ko ya sanya wasu al'amura muhimmai a gabansa yana buƙatar nasara, ya Allah ka tallafa mana baki ɗaya. Wanda ke cikin yalwa, yake cikin wadata, yake cikin mafita na rayuwa, ya Allah ka ƙara mishi buɗi, abin da ka bashi ka sanya mishi albarka, ka kare shi daga sharrin mahassada. Wannan yanayi na zaɓe da muke tunkara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu zaɓi alheri, Allah ya tabbatar da mu akan alheri, Allah ya haskaka mana alheri, Allah ya sa mu nasara da alheri. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب.